أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Tambaya Mabuɗin Ilimi. Wannan shiri da ke tahowa muku daga wannan wato gidan TV na Sunna TV. A yau shirin namu zai ci gaba da amsa tambayoyinku, kuma muna tare da malamin namu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, wadda shine ke amsa tambayoyinku da kuke turowa. Allah shiga fata malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Masha Allah. Har yanzu muna ƙara tunatar da ku masu turo da tambayoyi cewa wannan tambayoyi da ku ringa turowa ne ta hanyar rubutu, wato ta wa'annan nambobi namu guda biyu. Nambanmu na farko +234 805 293 1880, da ɗaya namban namu +234 7035 1371 74. Wa'annan nambobi su ne za a ringa turo tambaya ta wa'annan kafafe guda biyu. Allah shiga fata malam, mai tambayanmu na farko yana cewa wai Abubakar da Umar sun yi ridda daga baya? Wato bacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abubakar da Umar sun ridda daga addini?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A gaskiya irin wannan aƙida tana daga cikin aƙidu na ƴan bidi'a, aƙidar masu addinin Shi'a, wanda wannan aƙida ginshiƙinta ya ginu ne akan yi wa manyan sahabbai sharri da kuma ikirarin keɓe wasu kaɗan daga cikin sahabbai, wasu kaɗan daga cikin Ahlul Baiti, da cewa suna son su, suna goyon bayansu, suna faɗa saboda su. To amma wannan aƙida ta cewa Abubakar da Umar sun yi ridda magana ce da ya kamata dukkan mai hankali ya yi tir da ita. Abubakar ai shi ne shugaban sahabbai. Ali ibn Abi Talib, Allah yarda da shi, ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba ya sha faɗin cewa Abubakar khairun nasi illa an yakuna nabiyyan.
Allahu akbar.
Abubakar shi ya fi dukkan mutane falala da alheri da daraja. In ka ga mutumin da Abubakar bai fi shi daraja wurin Ubangiji ba, to annabin Allah ne. Amma duk wanda yake ƙasa da annabin Allah, Abubakar shi ne shugabansa. Kuma masu wannan aƙida da za ka tambaye su ka tsaye da su ka ce to ko kuna ikirarin cewa ko masoya ne ga Ali ibn Abi Talib da ‘ya'yansa da jikokinsa, ko masoya ne ga Fatima, Allah ya ƙara musu yarda. Da za a tambaye su masu irin wannan aƙida a ce to menene hujjar ku na imanin Ali ibn Abi Talib cewa mumini ne shi kuma har ya mutu bai yi ridda ba? To da duk bayanin da za su yi, wayannan hujjoji nasu suna iya dacewa da Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Kuma inda za ka ga musu cewa menene hujjarku ta cewa Abubakar ya yi ridda da Umar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Da za su gaya maka hujjojin nasu, irin wannan hujjojin kana iya kafa musu hujjojin kaga sun dace da Ali ibn Abi Talib. To saboda haka wa'annan masu irin wannan aƙida kamar nasara ne, kamar kirista ne zai zo ya ce maka bai da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad annabi ne na ƙarya. To da za ka tambaye shi ka ce to tun da kai ka yadda da Annabi Isa, to ba ni hujjar da ke nuna cewa Annabi Isa annabin Allah ne, mutumin kirki ne. To duk hujjar da zai baka za a ga cewa wannan hujjar ana iya kafa ta domin tabbatar da kirki da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan kuma duk wani abin da zai kushe maka, wato zai kushe wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka ɗauki wannan abin da ya kira kushewar, to yana iya hawa kan Annabi Isa alaihi salam da wata fuskar. Ali ibn Abi Talib ba dukkan mutane ne suka amince masa ba, kamar yadda su masu addinin Shi'a, masu bid'ar Shi'a suke kushewa Abubakar da Umar. Akwai wasu nawasib da wasu wadda ake kira Khawarij, su ma suna kushewa Ali ibn Abi Talib. Mu Ahlus Sunna mu muka yi da dukkan sahabbai, muke girmama su, muke ba su darajar da shari'a ta ba su. Mu a wurinmu Ali ibn Abi Talib mutumin kirki ne, yana daga cikin al-mubashsharuna bil janna al-ashara, waɗanda Allah ya musu bushara, ya gawa manzonsa kuma ya gawa jama'a cewa suna daga cikin 'yan aljanna tun kafin su mutu. Aliyu na daga cikinsu, Abubakar na daga cikinsu, Umar na daga cikinsu. To saboda haka da masu addinin Shi'a za su kushewa Abubakar, to za a ga cewa hanyoyin da suke bi su kushe Abubakar irinsu ne hanyoyin da Khawarij da Nawasib suke bi su kushewa Ali ibn Abi Talib shi kansa. Saboda haka inda za a bar su da Nawasib da Khawarij, ba abin da za su ɗauka daga jikinsu. To Ahlus Sunna wal Jama'a su ne masu kare duka ɓangarorin biyu bisa kariyar shari'a. Su kare Ali ibn Abi Talib da hujjojin shari'a da Alkur'ani da sunna, sa'annan su kare Abubakar da Umar da Alkur'ani da sunna. Kamar Yahudawa ne da Nasara. Yahudawa a wurinsu Annabi Isa ba ɗan kirki ba ne, hasali ma iyazan billah suna kiransa ɗa mara uba, suna kiransa mutumin da ya gurɓata addini da sauransu. To saboda haka da za a bar Nasara da Yahudawa, ba za su iya musu komi ba, ba za su iya kare Annabi Isa a gabansu ba. Ba masu kare Annabi Isa da kariya irin ta shari'a, hujja ta bayyana sosai, sai musulmi. Domin su a wurinsu da yake kan shari'a suke, Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne, mutumin kirki, za su kare shi da kariyar da shari'a ta masa. Hakanan Annabi Isa, hakanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka Abubakar mutumin kirki ne har abada, yana daga cikin 'yan aljanna tun daga nan duniya, hakanan ma Umar. Kuma darajojinsa sun zo da yawa. Kamar da ɗazu na yi bayani, Aliyu ba wuri ɗaya ba yana cewa Abubakar khairun nasi illa an yakuna nabiyyan. Kuma Imamul Bukhari da Imamun Muslim da wasunsu duk sun ruwaito hadisi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a rashin lafiya da ya yi, wanda daga nan ya koma ga Ubangijinsa, bai tashi ba daga wannan rashin lafiya. Wata rana ya fito yana ɗaure da mu ce bendeji a kansa, wato an ɗaure masa kansa haka da wani ƙyalle saboda zafin ciwo. Ya zanna akan mimbari, fahamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alai, ya yabi Allah. Sun maƙala innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi. Yace a duk duniyan nan babu mutum ɗaya da ya mini wani kirki, wata kyautatawa, da yake da wani minna a kaina game da dukiyarsa da ya bani da kuma irin yadda ya bada kansa gare ni, kamar Abubakar, wato min Abubakar ibn Abi Quhafa.
Ya ce walau kuntu muttakhizan minan nasi khalilan, da na zamanto zan riƙi wani daga cikin mutane a matsayin badaɗi na, latakhastu Ababakrin khalilan. To da na wallahi da na riƙi Abubakar a matsayin badaɗi na. Walakin khullatul Islam, sai dai akwai badaɗantaka na musulunci.
Allahu akbar.
Saboda haka ita wannan badaɗantaka ta musulunci afdalu, ita tafi. Suddu anni kulla khawkhatin fi hadha masjid. Da yawa daga cikin sahabbai duk suna da wata kusfa, wata ƙaramar ƙofa da suke shigan masallaci da ita daga gidajensu.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce duk a tuttushe wa'innan ƙofofi. Ghaira khawkhati Abi Bakrin, amma a bar kusfar Abubakar.
Allahu akbar.
Wannan ya nuna ya fifita shi akan sahabbai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Irin wannan hadisai suna nan da yawa, la tu'addu wa la tusa. Kuma ko Imam Ali ibn Abi Talib shi kansa ya yabi wa'innan manyan imamai, Imam Abubakar da shi Imam Umar Ibn al-Khattab. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 3685 da Imam Muslim hadisi na 2389 daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce lokacin da Umar Ibn al-Khattab aka shimfiɗa shi akan gado bayan an masa rauni, fatakannafahu nasu yad'una wa yuthnun, mutane suka zo suka kewaye shi suna ta addu'a Allah ya bashi sauƙi, suna kuma ta yabon irin halayensa, wa yusalluna alaihi qabla an yurfa. Yace wa ana fihim, ni ma ina cikin su, ina cikin mutanen. Qala falam yaruni illa bi rajulin qad akhadha bi mankibi, ba hankara ba sai ga wani mutum yana riƙe da kafaɗata a bayana.
Allahu akbar.
Faltafattu, in ji Abdullahi dan Abbas, sai na juya, fa iza huwa Aliyun, ashe sai na ga Aliyu ne, Ali ibn Abi Talib. Fatarahama ala Umar, ya ce Allah ya gafarta wa Umar, ya nema wa Umar rahamar Allah.
Na'am. Mm.
Qala ma khallafta ahadan ahabba ilayya an alqa Allah bi misli amalihi minka. Yace ya yabi Umar, shi abin nan Ali ibn Abi Talib, yana cewa babu wani wanda ka bari a baya ko wani wanda abin nan na fi so in ɗauki kuma irin halayensa, in yi aiki irin nasa kamar ka, ya kai Umar, in ji Ali ibn Abi Talib.
Allahu akbar.
Ya ce wai mulla, ina rantsuwa da girman Allah da ayyukan Allah na yau da gobe, in kuntu la adhunnu an yaj'alaka Allahu ala sahibaika wa zaka anni kuntu ukathiru asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ina fata kamar yadda abokanka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka koma ga Ubangiji, kai ma inda suke nan za a kai ka.
Allahu akbar.
Dalili na kuma shine da yawa na kan ji wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na zanna wurinsa na je yana magana yana cewa jitu ana wa Abubakrin wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Umar, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Umar.
Allahu akbar.
Annabi yakan faɗi haka. Na zo ne da Abubakar da Umar, na tafi, na fita ne da Abubakar da Umar, na zauna a wuri kaza ne da Abubakar da Umar. To Ali ibn Abi Talib ma ya yabe shi a lokacin da yake komawa ga ubangijinsa shi Umar Ibn al-Khattab.
Allahu
Sa'annan wani kuma ya fito daga baya ya ce ya ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan magana magana ce da ya kamata a kyamata, a yi tir da ita.
Ƙwarai da gaske.
Hadisan suna da yawa da suke nuna falalar wa'innan manyan dattawa biyu, Abubakar da Umar.
Na'am. Na'am.
Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara musu yarda su da sauran sahabbai.
To Allah shi gafarta malam, wato da ke wannan ɗabi'a ta zagin ko cin mutuncin sahabban annabi aba ce wacce yanzu take ta ƙara bayyana tsakanin samari, musamman waɗansu akan jefa su ne cikin wannan aƙida don ruɗansu da harkar abin da ya shafi wato mutu'a. Malam, wani jan kunne zai yi ko jan hankali wa samarinmu?
Ai dama al'amarin sai dai abin nan maluma su ci gaba da wa'azi, a yi ta gaya wa mutane abin da yake shine shari'a. Wannan shine abin da za mu iya yi, da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya shiryar da Dukkan al'ummar musulmai su yi musuluncin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya bar sahabbansa a kansa ba tare da sun faɗa bidi'a ba.
Masha Allah. Masha Allah.
To amma ai ka san duniya dama haka take. Shaidan kowane lokaci yana aiki, yana aiki domin ɓadda mutane. Wannan shi yasa ma wasu annabawan za su zo har su yi wa'azinsu su gama rayuwarsu, ba mutum ɗaya da zai imani da su.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda Annabi ya ba mu labari a mafarkin da aka nuna masa, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. To saboda haka samari su ji tsoron Allah. Harkar mut'a don mut'a kawai da kuma ihu da muzahara da kaɗe-kaɗe da raye-raye, a'a, wannan kawai shi zai sa mutum ya take Alƙur'ani, ya take sunnar Manzon Allah? Ai ba wai shi ne ba.
Ƙwarai da gaske.
An fi Kiristoci iya rawa ne da kaɗe-kaɗe, an fi masu bautan gumaka yin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Duk wannan addinin su dama duk haka ne, kaɗe-kaɗe ne da raye-raye.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dole ne samari da tsoffi da maza da mata, kowanne ne ya nutsu, ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya bi addinin musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi, kuma ya gadar wa sahabbai, sahabbai suka gadar wa tabi'ai har ya zo ya same mu.
Alhamdulillah.
Kada a shiga rikici, kada a shiga ruɗu saboda wani abu wanda yake na ɗan daɗin duniya, samanan ƙalilan.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. To, ina fatar Malam Nura Yamai na Jamhuriyar Nijar ka ji amsan tambayarka, Allah kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya. Malam mai tambaya na gaba yana cewa, yaya laduban neman ilimi yake, kuma wani addu'a dan yi don in samu ilimi?
To, ilimi abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Saboda haka maluma sun yi ƙoƙari su ba da shawarwari, su ja hankalin mutanen da suka ɗauki hanyar neman ilimi. Saboda haka neman ilimi yana da laduba. Wasu laduban suna da alaƙa da shi kansa mai neman ilimin.
Na'am.
Wasu laduba suna da alaƙa da dangantakar shi mai neman ilimin da kuma wanda yake koyon ilimin daga gare shi, wato malaminsa. To wasu laduban kuma suna da alaƙa ne da shi kansa, wato darasi ko darasin da shi ɗalibin ilimi zai ɗauka.
Na'am.
To laduban da shi dai ɗalibin ilimi ya kamata ya abin nan, wato laduban da suka shafe shi kansa, farko ya kimtsawa, ya shirya sosai saboda neman wannan ilimi, tun da lamari ne wanda yake babba, ta hanyar ya tsarkake zuciyarsa, ya zamanto ya fidda algus daga zuciyarsa, sa'annan kuma ya fidda dukkan wata hasada wa kowa daga zuciyarsa, ya fidda dukkan wata aƙida mummuna daga zuciyarsa, domin da haka ne zai wayi gari wanda ya cancanci wato karɓan ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda ilimin nan abu ne wanda yake abu ne mai kyau. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, wato ya kyautata manufa, ya kyautata niyya, ya zamanto zai nemi wannan ilimi ne saboda Allah, saboda ya rayu a wannan duniya kamar yadda Ubangijinsa yake son ya rayu.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Ya san girman Ubangijinsa da haƙoƙin Ubangijinsa, ya san haƙoƙin manzonsa, ya san haƙoƙin littafin Allah, ya san kuma sauran haƙoƙin jama'a. Ba wai zai ba ne saboda alfahari ko saboda kawai tara abin duniya ko cikin haram ko cikin halal. To kyautata niyya tana da muhimmanci sosai ga mai neman ilimi.
Masha Allah, masha Allah.
Abu na uku, ya zamanto mai zuhudu, mai nuna tsantseni ga barin, wato ga kusantar dukkan wani abu wanda yake ba daidai ba. Ya zamanto mai nuna tsantseni, ya zamanto wato mai taka tsantsan cikin lamuransa ta yadda addininsa ba zai cutu ba. Abu na huɗu, mai neman ilimi yana buƙata ya dage dantse sosai.
Na'am.
Maluma suna cewa kar ya ce zai riƙa yin bacci kamar yadda yake so kowane lokaci. A dole ya ɗan rage bacci, ya karanta bacci.
Allahu akbar.
Zai yi baccin yadda ba zai cutu ba, amma kuma kada ya zamanto fa kullum ina kake bacci, ina za ka, za ni wurin bacci.
Na bacci. Na'am.
A'a, wannan ba daidai ba ne.
Masha Allah.
Hatta kuma ko da abinci ne, nan ma dai ya kamata ya zamanto ya ɗan taƙaita, ya riƙa ɗaukan gwargwadon abin da zai ishe shi, ba kuma tare da ya kawo masa kasala ba.
Na'am. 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 Wato a rage ciki.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi Na 6768, Imam Ahmad hadisi na 17,186, Hakim, Tabarani, duk wa'annan su ruwaito wannan hadisi kuma da isnadi sahihi.
Mm. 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 Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min batni.
Mm. Mm.
Dan adam bai cika wata jaka ba da ta zarce, sharrin ta ya zarce komi kamar me, kamar jakar ciki.
Na'am.
Hasb ibn adama ukulatin yuqimna sulba. Dan adam ai wasu yan loma kaɗan, abinci daidai gurgudu ya ishi mutum, mutum nagari fa mai ƙoƙarin nema wa kansa alheri, wanda za su riƙe masa rayuwarsa, za su riƙe masa wato ransa.
Mm. Mm. Mm.
Fa in kana la mahala, idan ya zamanto zai zarce ɗan loma kaɗan, to shi kenan, fa thuluthan da'aman, cikin nan nasa, jakar nan ta cikinsa ya riba ta kashe uku mana, kashe ɗaya zamanto ya sa abinci a ciki, wa thuluthan sharaban, kashe ɗaya kuma ya sanya ruwa a ciki, wa thuluthan li nafasi ko li nafsi, ɗaya kuma saboda riƙe rayuwarsa ko saboda da zai samu ya lumfashi.
Mm. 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 Na'am. Babu. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To haka ɗalibin ilimi ya kamata wurin harkar abinci.
Mm.
Sa'an abu na biyar, mutum ya zamanto mai wara, wato mai nuna tsoron Allah ta yadda ba zai faɗa cikin haram ba, cikin abincinsa da abin da zai sha da suturarsa da ma wurin da zai zanna.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Domin wannan tsarewan nan zai Allah zai sanya wa mutum hasken kaifin basira yadda zai riƙa fahimtar karatu.
Na'am. Insha Allah.
Saboda haka ɗalibi ya mai da hankali a lokacin neman ilminsa, ya mai da hankali da wa'innan abubuwa.
Mm.
Sa'an abu na shida, abin da ake kira husnu ikhtiyarin rifqa allazina idza nasiya zakaru ko zakkaru, wato mutum ya samu ya yi abokai na ƙwarai a wurin harkar neman ilminsa, ya samu ya yi ƙoƙarin ya zama yana tare da masu fahimta, masu nuna kwaɗayi su ma wurin neman ilimin, waɗanda ko da ya so ya ɗan jikinsa ya ɗan mutu haka za su tada shi, idan wani wuri ma ya ɗan kwanta masa na karatun za su iya taimakonsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To ya samu wato abokai, abokan tafiya na kirki ƙwarai da gaske.
Wato ɗalibi ya zama abokansa ɗalibai ne. Na'am.
Ya zama ɗaliban ma ba kawai ɗalibai haka muna ɗalibai ba, ɗaliban da suke da hirsi, suke da nuna kwaɗayinsu akan tara ilmi ɗin.
Mm. Masu ƙoƙari. Masha Allah. Masha Allah.
Hakanan kuma bai kamata yawaita dariya da dariyan banza kenan da kuma wasanni ba.
Mm. Mm. Mm.
To hakanan kuma abu na takwas, tajannubu tasfif amal.
Mm. Mm.
Mutum abin da ya kamata ka yi yanzu ka riƙa yau, ka ce a to ai zan bari sai gobe ko sai jibi.
Mm.
Sa'an nan kuma ka yi ta buri, ka kuma kasa aiki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
A wannan ba hali ba ne na ɗalibi.
Na'am.
Ɗalibi dole ya abin nan ya bar wannan.
Mm.
Ladabi na takwas ko na tara, tajannubul ghurur.
Mm.
Mutum ya daina ganin kansa ya zarce kowa.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Ɗalibi ilimi ya zamanto wato ya tasifu bi sifati tawadu, ya zamanto yana ɗauke da kowane lokaci yana sifantuwa da siffofi na nuna na tawalu'i, na ƙasƙantar da kai ba tare da kuma walaƙantar da kai ba.
Masha Allah. Mm. Alhamdulillah.
Saboda haka shi a shirye yake duk lokacin da ya ji ga wata fa'ida a wurin kowa ma zai ɗauka.
Mm. Masha Allah.
Domin alhikmatu dallatul mu'min.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce hikima mallaka ce ta mumini.
Mm.
In ya waye gari babu ita tare da ita, tasa ce bata ta yi, randa duk ya samu tasa ce ya ɗauka.
Masha Allah.
Kada ya ce sai wurin wane da wane kawai, wane ai na fi zarce shekaru ko wani abu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Wannan ba daidai ba ne. Hakanan kuma abu na 10, yana da kyau abin nan ya zaɓi maluma, abin nan ya zamanto yana abin nan yana karatu inda ya dace.
Na'am.
Sa'annan kuma duk inda ya ga fa'ida take zai ƙoƙari ya je.
Mm. Na'am.
To sa'an nan laduban da suka shafi suke da alaƙa da malaminsa kuma ko malumansa, to shine tun farkon fari ya zaɓi mutanen ƙwarai, maluman ƙwarai.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya san cewa wane mutum ne wanda ɗabi'unsa ba su da kyau, to domin ka san na ƙasa
Shi malamin. Mm.
Tilqa'iyan, automatically yakan koyi da na sama da shi wurin maganarsa, wani lokaci wurin tafiyarsa, wurin ɗabi'unsa, ba tare da ya sani ba sai waye gari irin yadda malaminsa ke magana haka yake magana, irin yadda malaminsa yake tafiya haka yake tafiya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To saboda haka tun farkon fari ya yi ƙoƙari iya iyawarsa, ya nemi kuma shawarwarin mutane da suka fi shi tajriba da sauransu, da zamanto ya zaɓar wa kansa malamin ƙwarai mai kyakkyawan tunani, mai kyakkyawan aƙida.
Masha Allah.
Sa'an nan kuma ɗalibi yana daga cikin haƙƙin malaminsa ya girmama malaminsa a cikin da'irar shari'a.
Alhamdulillah.
Kada mutum ya ɗauka watakila da ka fara karatu kuma ka kamar fahimtar ka ta kusa da na malam kuma kai ta rena shi ko kai ta a'a, wannan ba daidai ba ne.
Masha Allah.
Sa'an nan kuma mutum malami ɗalibi ya riƙa lazimtar wato malaminsa, saboda yana wannan zai taimaka masa kowane lokaci.
Masha Allah.
Wurin zama kuma har yanzu ya zanna tare da ladabi, ba wai zai riƙa surutu ba ko shine mai buɗe fayafayen wato magana, a ya zamanto shi mai sauraro. Idan malami ya neme shi da ya yi bayani, ya yi bayani. To haka ya kamata.
Alhamdulillah.
Kuma ya riƙa yin haƙuri, tunda malamin nan ai ba ma'asumi ba ne, wani lokaci zai ɗan yi kure, to ya riƙa tahammuli. Kar a ce da malam ya yi kure ɗaya kuma shikenan daga nan ya tada duniya. A'a, idan akwai inda za a masa uzuri sai a masa uzuri.
Kuma ya ce zai canja malami daga wannan kuskuren.
To ko ya ce daga nan sai ya canja malami, to wannan duk ba daidai ba ne.
Okay. Na'am.
To haka nan abin da ya shafi shi kansa ilimin da darasin da yake ɗauka, to nan ma ya yi ƙoƙari mutum zai fara karatu da wuri, kada ya ce a yanzu sai zan nemi kuɗi tukuna sai na kai shekara kaza sa'an nan sai in fara karatu. Ba haka ya kamata a yi ba.
Masha Allah.
Saboda haka ya yi ƙoƙari, sa'an nan kuma riƙa yawaita abin nan, ya fara karatu da wuri, sa'an nan kuma ya riƙa muzakara kowane lokaci.
Na'am.
To wannan dai shine abin da ya kamata mu ce a wannan akan abin nan.
Alhamdulillah. Na'am. To ɗan uwa, muna fatan ka ji amsan tambayar ka, da fatan kuma za a amfana daga abin da aka ji na amsan wannan tambaya. Malam mai tambaya na gaba na cewa, ko tana cewa mace ce. Mijina yana hana ni zuwa sadar da zumunci. Shin ina da laifi?
To ina jin mun wani bayani mai kama da wannan a baya, wato haƙƙoƙin miji da ke kan mace.
Na'am.
Mace ba za ta fita ba daga ɗakin, daga gidanta inda take sai tare da sanin mijinta, sai tare da izinin mijinta. Wannan ko ba mulkin mallaka ba ne, a'a, kyauta zamantakewa ne. Kuma mace in dai ta cika mace ba za ta samu matsala wurin bin wannan ƙa'ida ba, domin mijinta shine shugabanta. To game da wannan tambaya, abin da za mu ƙara a nan, akwai fatawar abin nan kwamiti na manyan maluman Saudiya, malumanmu na sunna.
Na'am. Na'am.
To in ka dubi fatawar Lajinar Da'ima a juz'i na 19 shafi na 165, suna cewa la yajuzu lil mar'ati al-khuruj min baiti zawjiha illa bi idnihi.
Na'am.
Baya halatta mace ta fita daga gidanta sai da izinin mijinta. La li walidaiha wala li ghairihim. Ba za ta fita don zuwa wurin iyayenta ba ko zuwa wurin wasu iyayenta, wasu ƙawayenta, wasu yan uwan abin nan, yan uwanta, ba za ta yi haka ba. Li'anna dhalika min huquqihi alaiha. Neman izinin sa lokacin da za ta fita na daga cikin haƙoƙinsa da yake kanta.
Na'am.
Illa idza kana hunaka musawwighun shar'iyyun yadtarruha lil khuruj. Sai dai in akwai wani abu, wani dalili da shari'a ta amince da shi da zai sa ta fita, ko ba ta da lafiya, ko wani neman ilmi na wajibi na sanin addini wanda in ba ta fitan ba ba za ta samu wannan ilmi ba, shi ko miji ya kasa bata, irin waɗannan dalilai.
Na'am.
To idan akwai irin waɗannan dalilai za ta fita, ko ya ba ta izini ko ya ba ta izini ba.
Na'am.
Amma in ba haka ba to ba za ta fita ba. Ba duk lokacin da take so ce zan je wurin goggona, abin nan goggota, zan je wurin abin nan innata, zan je wurin baffana, zan je wurin wana. Da ya ce a to ki ƙara haƙuri, sai ce a to ai ka hana ni zumunta, kuma ma har ɗauka mai laifi ne. A'a, ba daidai ba ne, ba haka ya kamata a zaman aure ba.
Na'am.
Muna fata dai fatawar mu da ta gabata za a shi ma wannan tambaya ko ita ma wannan tambaya za ta saurare ta da kyau.
Lallai yana da alaƙa da wancan ƙwarai da gaske.
Na'am.
To muna fatan 'yar uwa Kin ji amsan tambayanki kuma za ki amfana da abin da aka amsa. Malam, mai tambaya na gaba na cewa mutum ne ake bin sa sallah tsawon wata guda, ya zai yi wajen biya?
To, farko dai haramun ne mutum ya bar sallah da gangan, sallah ta kubuce masa. In ko mantawa ya yi, yana tunawa, to shikenan sai ƙoƙari ya biya wannan sallah. Saboda hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 597, da Imam Muslim hadisi na 680, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan, wato duk wanda ya manta wata sallah, falyusalliha idza zakaraha, to ya sallace ta idan ya tuna ta. To sa'an nan kuma yadda ake biyan shine za a biya su ne sardan, a jere. Mutum ya manta sallah, za a kaddara kenan ko bisa kure ko wani abu, ya manta sallah bai ba ta wata guda, to biya zai yi. Saboda haka ya biya azahar. Da zai yi su azahar tun da dama duk sun haɗe ne. Mu ce zai fara da azahar, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Kaga ya gama na kwana guda kenan. Azahar, magariba, la'asar, magariba, isha'i. Wannan kaga yana yin su sardan har a kai na wata guda.
Na'am, wato kamar yau misali.
Yawwa.
Azahar ɗin yau he yayi wannan azahar da ake biyan sa na baya.
Eh, a'a, ba wannan ba.
Na'am.
Wannan sheku abin nan Ibn Usaimin yana cewa wannan tunani ne irin na jahilai.
Na'am.
A cikin littafinsa Al-Liqa'u Shahri nasa yana cewa yajibu alaihi an yaqdiya wa laysa kama yazunnuhu dhabul awam. Wajibi ne wanda ake bin sa sallah ya biya sallar, amma fa zai biya sallan ba kamar yadda jahilai suke zato ba. Annahu yaqdi kulla salatin ma'a nadhiratiha.
Yawwa, masha Allah.
Wato zai biya kowace sallah lokacin da yake ƴar uwarta. Ba zai yi azahar ba sai lokacin da ya azahar take ta yanzu, in ya gama kuma sai ya azahar azahar. A'a, ba wannan ba, ba haka ake ba. Bal yaqdiha jami'an sardan, kamar yadda nace. Saboda haka yana iya bara a kwana guda ya biya ma na menene?
Wata guda.
Na wata guda.
Na'am.
Amma kuma ya yi su a jere. In ya fara da azahar zai yi la'asar ne, magariba, isha'i, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. To haka ya kamata ya yi.
Na'am.
Eh.
Masha Allah.
Shine Imam al-Bukhari wato a cikin sahih ɗinsa ya yi wani babi ya ce babu qada'is salati al'ula fal'ula.
Na'am.
Babin biyan sallah za a fara ta farko sai kuma ma'ana wacce take bi.
Ta gaba.
Har ya kawo dai, ya kawo abin nan wannan hadisi.
Na'am.
Hadisi na 598.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. To muna fatar wacce ko wadda ya turo da wannan tambaya ya ji amsan tambayansa kuma za a amfana daga abin da aka ji na wannan amsa ɗin. A wannan yana cewa malam, yaya ake neman yafiyar wanda aka zalunta, aka zalunce shi? Tun da ya zalunci wani, yanzu kuma ya tunanin tun da na zalunci wani, ya zan yi nema yadda zai gafarta min ko zai yafe min?
To, farko dai zaluntar wani laifi ne, yana bukatan tuba. To da mutum ya fahimci ya irin wannan kure sai gaggauta tuba. Ba a taswifi wurin tuba, ba a cewa to na dai zalunci ba ni da kirki yanzu, na sani na ban kyauta ba wuri kaza kaza, amma yanzu sha Allahu bayan wata guda zan tuba. Wannan ba tunanin mutumin kirki ba ne. Wa ya gaya maka cewa za ka kai wata guda? Wa ma ya gaya maka cewa kana da garantin kaiwa gobe, ballantana jibi? To saboda haka ai ƙoƙari ai aiki da wannan aya ta Suratul Nur, aya 31, inda Allah ke cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Na'am. Allahu akbar.
Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, ya ku muminai, ku kai haka tabbas za ku rabauta. Sannan cikin Suratul Tahrim Allah ya kira muminai ce ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Na'am.
Ya ku inda kuka yi imani ku tuba, ku koma ga Allah, tuba kuma ta nasiha, abinda ake kira tuban zaren bunu. A tuba ba da niyan a koma ba, a tuba ana cikin nadama, ana kuma Ƙarfafa niyyar cewa insha Allahu dai babu mutum babu wannan laifi.
Na'am.
Imamul Bukhari ya rawaito hadisi na 2449 daga Abu Huraira.
Na'am.
Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat lahu mazlamatun li akhihi, wanda yake da wani zaluncin da ya yi wa ɗan uwansa, min irdihi, ya zalunce shi ta hanyar mutuncinsa, aw shay'in, ko wani abu, ko dukiyarsa ya ɗauka ko dukansa ya yi, falyatahallalhu minhu al-yawma, to daga yau ya yi ƙoƙari ya samu yafiya, ya samu warware wannan mushkila daga in wani abu ne ya ƙwace masa ko ɗauka ba tare da ya sani ba, ya mayar masa. Qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, ya yi ƙoƙari daga yau ya biya tun kafin a kai ga wannan ranan nan da dinari, wato dukiya, mu ce naira, dola da sauran kuɗaɗe, ba sa amfani, wala dirham. In kana lahu amalun salihun, in yana da wani aikin ƙwarai da ya tafi da shi lahira, ukhiza minhu bi qadri mazlamati, a ɗauki aikin gwargwadon irin zalunci da yawa ɗan uwansa, haƙƙin ɗan uwansa da ke kansa a bashi. Wa in lam takun lahu hasanatun, in kuma baya da wasu kyawawan ayyuka da ya tafi da su lahira, munanan ayyuka na wancan mutumi da ya zalunta sai a ɗauki munanan ayyukan a lafta masa, sa'annan daga nan kuma a jefa shi a wuta.
Allahu
To saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi wannan tuba.
Na'am.
Sheikh Bin Baz ya yi magana kan maganan tuba ɗin nan a cikin littafinsa As'ila wa Ajiba Muktara. Yana cewa wa taubatun nasuh, kyakkyawar tuba, tubar nasiha tsaftatacciya, ita ce almustamilatu alal iqla'i aniz zunub, tuban da ta tattaru akan barin zunubi, mutum ya bar zunubi, ya fita ya bar zunubi, wal hadari minha, ya kuma tsare kansa daga fadawa cikin zunubi, ta'ziman lillahi subhanahu wa ta'ala, saboda nuna girmamawa ga Allah madaukakin sarki, wa khawfan min iqabi, da kuma ne wato nuna tsoro ga uƙubar Allah din.
Allahu akbar.
Yayi tubar irin wannan ma'an nadami, tare da yin nadama, kuma ya nuna da na sani, ya nuna bakin cikinsa na irin yadda ya yi laifin nan, wato alama madawa minha. Sa'an nan wal azmi sadiq, da kuma ƙarfan niyya ta gaskiya, ala Allah ya'uda fiha, cewa ba zai sake dawowa zuwa ga wani zunubi mai kama da wannan ba.
Masha Allah.
Wa min tamami taubati, yana daga cikin cikar tuba, raddul mazalimi ila aliha, mai da haƙoƙi zuwa ga ma'abutansu, mutanen da aka zalunta aka ɗauki haƙoƙinsu na mutunci, ko aka ɗauki haƙoƙinsu na wata dukiyarsu, ko aka shiga haƙoƙinsu na lafiyan jikinsu. To a yi ƙoƙari a samu tahallul, a mai da su in abin mayarwa ne. Shine cewa in kana hunaka mazalimu fi nafsin aw malin aw basharatin aw irdin istahalla alaha minha. To yayi ƙoƙari yayi tahalluli, ya nemi tahalluli daga abin nan, abin da zai nemi yake bukatan yafiya a yafe. Maluma sun ce akwai wani haƙƙi mai nauyi, watakila ana jin tsoron aka ambace shi abubuwa za su ƙara dagulewa. To a nan wasu maluma sun ba da uzuri, suna cewa maimakon a faɗi hakan, a je wurin wannan bawan Allah a ce malam wane na maka laifi, laifin nan ko ina jin kunya ma in gaya maka shi, ina dai fata ka gafarta mini, na tuba, na abin nan, insha Allah ba zan can na canja hali da sauransu, ina dai buƙata a gafarta mini. In ya maraice, insha Allah ta'ala za a gafarta masa.
Insha Allah.
Idan watakila abun ya gagara, ana ga akwai mafsada sosai, to ana ƙoƙari dai a koma ga Allah din, shi ko ta masa addu'o'in alheri. Idan kuɗi na ya ƙoƙari a mayar masa ta hanyoyin da suka dace.
Na'am.
To almuhim dai gaggauta tuban ake yi.
Na'am.
Wannan ita ce siffar da ya kamata a bi.
Na'am.
Na'am.
To masha Allah. Mai wannan tambaya, muna fatan kin saurari amsan tambayar ki, wato Malama Fatima Ahmad Gumel. Malam, mai tambaya na gaba tana cewa menene hakkin mijina a kaina?
To haƙoƙin suna da yawa. Haƙƙi mafi muhimmanci dai shine biyayya cikin da'irar shari'a, domin miji shine shugaban matarsa. Shugaba kuma babban haƙƙin da yake da shi akan na ƙasa da shi shine biyayya.
Na'am.
Kamar yadda shi ko na ƙasa da shi Babban haƙƙin da yake da shi shine a nuna masa tausayi, a kyautata masa. Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 1142, da Imam Tirmizi hadisi na 1159, da Imam Ibn Majah hadisi na 1853, da Imam Ahmad a cikin Musnad hadisi na 22,037, daga Qaisu dan Sa'ad. Qaisu dan Sa'ad ya ce, ataitul Hirata, na je Hira, garin Hira, ƙasar Hira.
Na'am.
Fara'aituhum yasjuduna limarzubanin lahum, sai na tarar da su suna wa shugabanninsu sujada, suna musu sujuda, sukan musu sujuda saboda girmamawa. Faƙultu, ya ce to da ya dawo, da na dawo sai na ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi ahaqqu an yusjada lah. Sai na faɗa a raina, manzon Allah shi ya fi kamata a masa wannan.
Allahu akbar.
Ai wa'annan idan shugabanci suke ji da shi, akwai wanda shugabancin sai kai manzon Allah ne? Saboda haka shi Qais yana faɗin haka da kyakkyawar niyya ne. To da ya dawo Madina ya ce fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qultu la, sai na zo wurin annabi na ce da shi, inni ataitu hira, na je Hira, fara'aituhum yasjuduna limarzubanin lahum, na tarar da su suna wa shugabanninsu sujuda. Fa anta ya rasulullah haqqu an nasjuda lak, kai ka fi cancanta ya manzon Allah ma sujuda. Qala, sai annabi ya ce, ara'aita Qaisu, ba ni labari mana, law mararta bi qabri, da zan mutu a sani a cikin kabarina, wata ran ka zo kana wucewa ta kabarin nan nawa, ga kabarina kana gani, kai wa kabarin nan nawa sujuda, ka masa sujuda? Akunta tasjudu la? Qala qultu la.
Allahu akbar.
Ya ce a sai na ce ya manzo Allah, ba zan yi wa kabarin ka sujada ba. Qala fala taf'alu. To kada ku min sujada ma ina ma mai rai, ina tsakaninku da raina ma kada ku min sujada.
Allahu Allahu.
Yadda hankalinku ya ba ku cewa lokacin da na mutu aka sani a kabarina ba za ku min sujada ba, haka nan ma lokacin da nake rai da rai haramun ne ku min sujada.
Allahu.
Kuma ku sani, ko yanzu wanda ba musulmi ba kuna ga suna girmama shugabanninsu ta hanyar durƙusa musu, ta hanyar inhina'i gare su, ta hanyar sagoshi har ƙasa domin girmama su. Na'am, girmamawa ce a wurinsu, amma ta saba wa shari'ar da na zo da shi. Law kuntu amiran ahadan, da na kasance mai umurtan ɗaya wani, an yasjuda li ahadin, da yawa wani sujada, la amartun nisa'a, da na umurci mata an yasjudna li azwajihinna, da na umurce su da su yi wa mazajensu sujuda.
Allahu akbar.
Lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min alhaqqi, saboda irin haƙoƙin mazan nasu da Allah ya ɗora musu na su girmama mazansu su musu da'a. To amma su ma matan ba umurce su yi haka ba. Wannan hadisi bayan yana koya mana haramcin wa wani sujada, har yanzu kuma yana koya mana cewa ashe dai miji yana da haƙƙi babba mai nauyi akan matarsa. To saboda haka miji na da haƙƙi da yawa, yana kuma bukatan a masa wannan haƙƙi, a bashi wannan haƙƙi. Akwai biyayya, lura da ɗakinsa, yan kyautata masa lamura. Kuma hatta ma manyan mata, Fatima Allah ya yarda da ita, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 3705 daga Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Ali ibn Abi Talib mijinta ya ce Fatima radiyallahu anha shakat ma talqa min atharin raha. Wata ta kawo kukan irin abin da take fama da shi na wahalar niƙa, niƙa da daka da sauransu. Saboda haka fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sabin, wata rana abin nan ribatattun yaƙi sai suka zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, mata da yara da aka kamo wanda daga cikin su za su iya hidima, wato bayan an je jihadi. Fanɗalaƙat, saboda haka ta je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bar inda gidanta ta je wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajidu, bata same shi ba.
Na'am.
Fa wajadat Aisha, ta samu abin nan matar annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Fa akhbaratha, Fatima ta ga Aisha cewa Nana Aisha ga abin da ya kawo ni, dama na zo ne in kawo kuka wurin annabi ya samu wani mai min hidima ko wata mai taimako na aikace aikacen gida, tunda na je an kawo Abin nan, ribatattun yaƙi. Falamma ja annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, akhbarathu Aisha bi maji'i Fatima. Aisha ta bashi labarin zuwan Fatima da kuma bukatarta. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam ilaina. Sayyidina Ali ya ce daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gidansa ya zo ya same mu. Wa qad akhazna madaji'ana, mun ma ɗauki makwantanmu, wato kusan ma mun kwanta muna hutawa. Fa zahabtu li aquma, da na gan shi sai ma na zabo da zan tashi. Faqala ala makanikuma, ce ku ci gaba da zama inda kuke. Faqa'ada bainana, ya zauna tsakaninmu, tsakanina da Fatima kenan. Hatta wajadtu barda qadamaihi ala sadri, har na ji ma sanyin abin nan dugaduginsa akan kirjina, inji Ali ibn Abi Talib. Wa qala, sai ya ce to na ji buƙatar ku, na ji buƙatar ki ke yata Fatima, amma da ke da mijinki dan baffana, wato Ali ibn Abi Talib, ala u'allimukuma khairan mimma sa'altumani, ba kwa so ne yanzu in koya muku wani abin da alherin sai zarci abin nan da kuka roƙe ni na a sama muku wasu masu hidima, masu taimakawa Fatima aikace aikacin gida? To sun amsa, ya ce to iza akhastuma madaji'akuma, idan kuka yi niyan bacci, tukabbira 34, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, kowa daga cikin ku Allahu akbar 34. Wa tusabbiha 33, ku yi tasbihi subhanallah 33. Wa tahmada 33, sa'an nan ku gode wa Allah alhamdulillah 33. Fa huwa khairul lakuma min khadimin, wannan shi yafi da a baku khadimi, ke Fatima da a baki khadimi da za ta riƙa taimakon ki nika da sauransu. Wannan nuna kenan hatta aikace aikacen gida ba sai gera shimfiɗa kawai ba, dan dafa abinci, dan wanke wanke, sharan gida da sauransu, duk wannan yana daga cikin haƙƙin da ya kamata mata ta lura da shi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbal alamin. To masha Allah, muna fatar ɗan uwa mai wannan tambaya, ko mu ce ‘yar uwa, wato ta ji amsan wannan tambaya tata, Malama Maryar daga Kumasi na ƙasar Ghana. Mai tambaya na gaba na cewa, malam, ina hukuncin shan taba da wiwi?
To yana taba sigari kenan.
Sigari da kuma wiwi.
Da kuma wiwi mai sa maye.
Na'am.
To abu duk dai mai sa maye a giya ce, wannan haramcinsa a fili yake.
Na'am.
Kullu muskirin khamrun.
Na'am.
Sa'annan wa kullu khamrin haramun.
Na'am.
Duka wani abu mai sa maye sunansa khamr, mai rufe basirar ƙwaƙwalwa, mai rufe hankali. Dukkan giya kuma komin ƙanƙantanta sunanta haramun.
Na'am.
To saboda haka maganar waiwai haramun ce kai tsaye, bayan kuma ma cutarwa da take a jiki.
Na'am.
Ita ma taba sigari, malumanmu sun yi fatawowi a kanta, kuma kowanne ne ya haramta ta a bisa dogarar dalilai kuma irin na shari'a.
Na'am. Na'am.
Misali, Sheikh Bin Baz a littafinsa Tuhfatul Ikhwan yana cewa amma tadkhinu, amma shan taba sigari, fa huwa muharramun mutlaqan, haramun ne kai tsaye, kalma sakakkiya ba tare da wani tarnaƙi, wani ƙaidi ba. Wa yajibu alaihi tarkuhu, shi mai shan taba wajibi ne ya bar shan taba sigari fi jami'il awqati, a koma wani lokaci. Wasu suna cewa kada a sha taba a wuraren haɗuwar jama'a ko a ofisoshi, kenan in mutum ya koma gidansa sai ya sha. A'a, shari'a tana cewa a bar shan taban kowane lokaci ma.
To malam, ina masu cewa shan ki banza barin ki banza?
A wannan magana ce mara tushe gaskiya. Idan ka dubi yadda taba take, baka cewa shan ta banza da kuma barin ta banza.
Na'am. Na'am.
A'a, shanta ba daidai ba ne, abu ne da ya saba wa shari'a. Barinta kuma wajibi ne domin shi ya dace da nassoshin shari'a.
Alhamdulillah.
Saboda haka Bin Baz ya ce lima fihi min al-madar al-kathira, saboda abin da ke cikin shan taba na cutarwa da yawa fi dini, ga abin da ya shafi addini, wal badani, da kuma abin da ya shafi jiki, zai kawo, zai cutar da zuciya da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wal mali, hakanan zai sa hasaran kuɗi. To ba ma shi kaɗai ba, Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya irin wannan magana.
Allahu akbar.
Sheikh Usaimin shi ma ya irin wannan magana.
Allahu akbar.
Duk dai kusan malumanmu na sunna Maluma mun da masu nazartan Alkur'ani da hadisi, nazari mai zurfi, da sun ba da fatawar cewa shan taba haramun ne, a daina shi, ba wai a bashi wani lokaci sa'an wani lokaci a yi shi ba, ko kuma takaita yinsa, a'a, haram ne a bashi.
Alhamdulillah.
Na'am.
To masha Allah. Ɗan uwa da ka turo da wannan tambaya, wato Malam Sani Sani Kano na Najeriya, muna fatar ka ji amsan tambayar ka, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da ka ji. Malam mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan abin da ya shafi wato wadda yake zagin mahaifansa.
To, mu amsa wata tambaya mai kama da wannan, amma yanzu abin da za mu ƙara a nan shine wanda ya zagi iyayensa hukuncinsa tsinuwar Allah, la'anar Allah, nisantar da Allah zai masa daga rahmarsa da jin kansa.
Subhanallah, subhanallah.
Imam Ahmad ya ruwaito hadisi cikin Musnad, hadisi na 858, da Imam Ibn Hibban cikin sahihinsa hadisi na abin nan 4418 17, Imam Hakim cikin Mustadrak ɗinsa hadisi na 852, Imam Abu Ya'la cikin Musnad ɗinsa hadisi na 2071 da isnadi sahihi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man sabba walidaihi, Allah ya la'anci wannan da ya zagi iyayensa.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Subhanallah. Mm.
Saboda haka ba daidai ba ne, haramun ne. Duk abin da zai kawo maka la'ana, la'anar Ubangiji haramun ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma dama kada a manta ma Allah ya ce fala taqul abin nan, fala taqul lahum uffin wala tanharhuma.
Na'am.
Su iyayenka kada ka ce da su kai,
Mm.
ko kada ka yi tsaki a gabansu, kada ka tsawata musu.
Mm. Mm.
To idan aka ce kar ma ka musu tsaki, kada ka musu wata kalma ta nuna wata kyama da kuma nuna bijirewa, min babi aula kuma a ce zagi, babi aula ya zamanto haramun.
Mm. Mm. Mm.
Na'am.
Masha Allah. To dan uwa wadda ya turo da wannan tambaya, Malam Isa Lau na Taraban Najeriya, muna fatan kaji amsan tambayar ka. Malam mai tambaya na gaba yana cewa ina hukuncin mutumin da yake luwaɗi kuma yana ƙin sallah?
To duk waɗannan manya-manyan kaba'irai ne guda biyu. Luwaɗi haramun ne, hukuncin kenan.
Mm.
Sa'an nan kuma hadisi ya inganta, hadisin da Imam Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Ahmad da Hakim da Tabarani suka ruwaito da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin, duk wanda kuka same shi shari'a ta kama shi yana aikata ayyukan da mutane fanɗararrun jama'ar Annabi Lutu suka yi, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, dukansu biyu kashe su za a yi,
Na'am. Mm. Na'am. Mm. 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 Allah.
dukansu biyu sai a sare su da takuba, dukansu biyu, wanda mai ludun da wanda ake ludu da shi.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine hukunci.
Masha Allah.
Sa'an nan mai barin sallah shi ma yana kabira, laifi ne babba.
Mm. Mm.
Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 2621, Imam Ibn Majah hadisi 1079, Imam Hakim a Mustadrak hadisi na 11, Imam Tabarani a cikin Al-Mujamul Kabir hadisi na 1324 da isnadi sahihi daga Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'adu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ai alkawarin da ke tsakaninmu da su, su wa'inda ba su karɓi shari'a ba, a shi ne sallan nan.
Mm. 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 Masha Allah.
Sallan ita ta riba mu ai, take bambanta mu da su.
Mm.
Faman tarakaha faqad kafara, duk mutumin da ya barta ita sallar ya kafurta.
Mm.
To saboda haka barin sallah aiki ne wanda yake na kafurci.
Mm.
Ko dai ya kafurta kai tsaye, ko kuma sai an ba shi dama ya yi sallar, in bai yi ba sai ya yi musunta.
Mm. Mm.
Wasu suna haɗawa sai ya yi musun wajibcinta.
Mm.
Maluma da yawa ko mafi yawa suna ganin cewa idan bai yi ɗin kawai ba, ba za a kafurtar da shi ba sai lokacin da ya ce sallan nan ba wajiba ba ce a kansa, to wannan ya zama kafiri bil ijma.
Mm. Mm.
Amma idan bai ce ba wajiba ba ce, to yana nan mai laifi, illa iyaka a ce ya yi An ba shi dama bai yi ba, ana iya kashe shi.
Mm. Mm.
An kai wani yanayi za a kashe shi, matuƙarin ba ya musun wajibcinta ba, yana nan musulmi mai laifi. Kuma mutanen manya ma, manyan gari, manyan jama'a ba za su masa sallah ba, sai wasu mutane wanda suke na ƙasa ƙasa can su ya kamata su masa sallah, domin ya zamanto dai wa'azi ga 'yan baya.
'Yan baya.
To amma dai duka in ka haɗa abin, ka dubi wannan nassi, lalle kam wa'idi ne sosai. Babu tafsili a cikin nassin. To amma zahirinsa me yake cewa? Man taraka salata, wanda ya bar sallah, faqad kafara, ya bar dai sallah ta'ammudan, ya bar sallah abin nan juhudan, yana mai musun wajibcinta, wanda wannan shine masabar jamhur, kuma shi fi ƙarfi insha Allah ta'ala, ya kafurta. To saboda haka haramun ne barin sallah. Dole ne al'ummar musulmi su san cewa sallan nan ita ce rukuni na biyu bayan tauhidi, bayan yadda da Allah shine Ubangiji, shi cancanci ibada shi kadai, yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta wurinsa ake koyon yadda za a bauta wa Allah, cewa shi manzon Allah ne. To sai sallah.
Masha Allah.
Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulillah, sai aka ce wa iqamis salah. Sannan daga baya zakka suka zo, sa'annan azumi ya zo, sa'annan hajji ya zo. Saboda haka sallah muhimmiya ce sosai.
To mallam, na lura dai kana da sauran ƙarin bayani akan wannan, to amma ga lokaci na ta hararan mu. Don haka masu kallo da sauraro, za mu dakata a nan. A madadin malamin namu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, wato Abu Yasir kenan, ni Hassan Usman Zango nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.